والسلام على أشرف المرسلين صادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا أو أكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da karatu da Muktasar Zadil Ma'ad, darasi na 67 a wannan rana ta 26 ga watan biyu, Safar kenan, hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam 1447, wacce ta daidai da 20 ga watan 8, miladiya 2025, a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam wanda yake a nan Tudun Murtala, Nasarawa, Kano. Satin da ya gabata mun kwana a ƙarshen bayani akan shiriya na Annabi alaihi salatu wasalam game da abin da ya shafi haƙiƙa, kuma mun yi bayanai daban-daban da kuma yadda ita haƙiƙa take da abin da ake yanka, da kuma wani abu da ya kama da abin da muke a ƙasar Hausa wanda ake cewa taron suna. Asali ba taron suna ake cewa da shi ba, walima ce ake yi ta haihuwa, wanda mun karanta har da ra'ayoyin malamai, wanda waliman nan guda huɗu ce sanannu, kamar walima da ake ta aure, wacce ce ake cewa alwalima kai tsaye, da kuma walima ta haihuwa, alkhursu, da kuma walima ta kaciya, shayi kenan, al'izar, da kuma walima ta wato a gina gida ko tarewa a gida, wacce ake cewa da ta at-tawkir ko kuma al-imlak. Duka ne ana mata da haka nan. Kuma har Imam Shafi ke cewa a wannan ta farko ce wanda yake in an kira mutum dole amsa, amma sauran a yana ganin wanda bai amsa ba, wato ba zai ce yayi laifi, mutum yana da zaɓi kenan. Game da ta haihuwa, mun ga Imamu na Malik yake yin kaso biyu, yake yin ta haihuwa wacce yake yanka a yi abinci a kirawo mutane a zo a ci, sannan in an zo ranar suna kuma ya yanka hakika, shi ma a raba naman, kuma a dafa wani, kuma a kira mutane kuma a ci, a raba makwata da mabukata. Duka wannan ana yi da sunan walima, ba da sunan taron ko zanen suna kamar da ake faɗa ba. Kuma mun ga a wannan tsarin, wato shi wanda ya yanka hakika shi ke yadda yake so da ita, ba tsarin da muke mu a ƙasar Hausa ba. In an yanka shi sai a barwa mata, su kuma su za su yi yadda za su yi da ita, sai a karkasa ta bisa al'ada, a fidda karfata ta mai ungozoma, a fidda karfata ta wanzami, sannan kuma sauran haƙarƙari da wuya a daddatsa, a yanka, a raba, a soya, a raba, sannan kuma gusum gusumi, wato cinyoyin baya kenan, wannan da mai jego ne, ita kuma ta sarfi da shi. Duka haka akan yi a abin nan a ƙasar Hausa. Abin da kawai aka samu daga nasu shine zancen wannan cinya da ake baiwa ita alƙabila ta ungozoma. A wasu na ganin mustahabi ne, kamar da ya zo a cikin maganganun magana, kamar da Muguni shi ma kawo wannan magana. Wanda kai dai ƙarin haske ne, kamar da faɗa a wancan darasin mu na ƙarshe, cewar akwai bayani wanda shi Samuddin ibn Musa ibn Muhammad ibn Affana ya yi a littafinsa, wato Al-Mufassal fi Ahkamil Aqiqa, ko Al-Mufassal fi Ahkamil Aqiqa, wato bayani dalla dalla, filla filla game da bayanin da ya shafi aƙiƙa. Kuma yana da ɗauke da shafuka kusan 197 kamar yadda na faɗa wancan lokaci.
Wanda aka buga shi a shekara ta 2003 miladiya kenan, hijira kuma 1424. Allah ya mana muwafaka. Za mu shiga babi wanda yana da alaƙa da abin da makaranta na zancen hakika. Wato ya ce faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallama fil asma'i wal kuna, akwai kuma al alqab wanda tare suke tafiya. Wato fasali na bayani akan sunnar Rasul sallama game da wato sunaye da alkunya da kuma laƙaba kamar da ke zuwa wasu littattafai, a domin wayannan hukun tare suke tafiya. Kuma alaƙarsa da babu baya shine zancen suna da aka yi. An yi magana suna idan an haifi jariri, bayan an masa kiran sallah, an masa tahniki, to ana raɗa masa suna, sannan ana yanka masa hakika. Wayannan guda uku suna tafiya a jere, ana raɗa masa suna, ana yanka masa hakika, ana kuma ambatan sunansu. To wannan an yi bayani akan cewa suna aka zama suna ne mai kyau a raɗawa shi jariri. Rago ma ko akuya aka samu mai kyau lafiya irin wacce ake da ita a yanka masa. Wannan shi amfanin wannan fasali ba wai a nan kawai ba, za mu ga daga cikin abin da za mu ga wato Allah subhanahu wataala yi wa wannan al'umma baiwa da shi wajen tsare addininta, wato komai malamai suna masa daki daki. Idan mun yi la'akari da hadisan Annabi sallama wanda yanzu su ne suka zama karan bara ga wasu jinsin masu aƙidu ko al'umma, Yahudu, Nasara, 'yan Shi'a, 'yan Tatsine da 'yan boko aƙida da sufaye gulat, to su wayannan duka wato hadisi bai musu ba, kuma wai hadisi ne addini musu wasu sun fahimci bincikensu da nazarinsu ya tabbatar masa cewa matuƙar akwai ana karanta hadisi to addini ba zai rushe ba. In dai ana karanta hadisi to al'umma ba su bata ba. Kuma ka al'umma azum wa tafi annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu matuƙar kana cikin su Allah ba zai musu azaba ba. Ne cikin su din kana cikin sa da ranka ne suna kwaikwayon rayuwa ko kuma bayan ka tafi suna koyi da abin da ka bari. Saboda haka alaƙar musulmi da hadisi shine alaƙarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin maganganunsa ne. Shine sharadi wato tasdiquhu fi ma akhbara wa ta'atuhu fi ma amara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara. Shine kaida. Duk wanda bai yi alaka da annabi sallallahu irin wannan alakar ba, to alaƙarsa alaƙa ce ta zuciya, ba ta addini ba, kuma alaƙarsa ta rusa addini ba ta gina addini ba. Sai ka gasgata a annabi sallama wato akan abin da ya zo da shi, wato tasdiqu fi ma amara, sannan wa ta'atu fi ma akhbara, mi masa biyayya akan abin da ba labari, sannan wala yu'badu Allah illa bima shara, ba za a bauta Allah shi da abin da manzon Allah ya zo da shi, sannan wasu dawo ma na an wasu jira da nisantar abin da ya hana ya tsawatar a nisanci wannan. To duk wanda ya ce yana ƙauna Allah sallama amma baya da alaka da gaskata shi akan abin da ya zo da shi, a sannan kuma ya masa biya akan abin da ya umarni, sannan bauta Allah da abin da shar'anta, sannan gudar abin da ya hana, wannan gaskiya wato da'awa ce yake ba ta da mahalli a addinin musulunci. Allah ya mana muwafaka. Saboda haka to daga cikin abin da malamai suka yi ƙoƙari wajen hanyar tantance wasu hadisa na sama akwai wannan babu. Za ga duk an taɓa mai alakawa babul asma'i wal kuna wal alqab. To babun da yake magana kan sunaye da alkunya da lakabi. Ma'anar gane wannan ko ma'anar sanin wannan shine cewar wato ba za a damfare ka ba a sha'anin hadisi, domin a cikin wayanda suka rawaito hadisai a magabata za mu ga waɗannan abubuwan suna da cin abin da ake yin amfani su a yi tadlisi. Me tadlisi? Shine a bayyana wani abu na ƙarya da sunan na gaskiya ne, ko na gaskiya da sunan na ƙarya ne. To wannan shine tadlisi. To ana yin amfani da wannan babu na al-asma'ul kuna. Misali, Akwai za ga cewar akwai inda sunan mutum biyu ya zo iri ɗaya, sunan mahaifinsa ya zo iri ɗaya, na mahaifin ya zo iri ɗaya, amma watakila za ga alkunyarsu ta bambanta, ko kuma a wani da wani lakabi da wani ba shi. Wani kuma za ga cewa sunansa ya zo iri ɗaya, sannan alkunyarsa ya zo iri ɗaya, amma lakabinsa ya bambanta su. To da wannan ake ganewa. Za kuma wani lakabin wasu a kowane sun shahara da alkunyarsu, ba mutum da mutum biyu, akwai sun shahara da lakabi, akwai sun shahara da suna. To duk irin wannan babun yana cin abin da ake tantance hadisai da shi. Kuma su wa'anda abin da ake cewa da wai da Bahaushe na kan magana cewa an ce da makaho ga yake wari yake, abu ne wanda ke ba za su iya karatun ilimin hadisai ba da tantance shi da yadda bayaninsa yake, da ya zama cewa zama su wato wukar ƙugu wajen riko da addini, zai ci to ba sa buƙatar wannan. Saboda haka kawai su ga hadisai suka dama, ko su ƙwaya sai an musu kashafi ko an musu ilhama ko sun gani abu shi kenan. Wani ko ce a wannan bai dace da hankali ba, wato yan boko akida kenan. Sai a zo ana auna hadisai da hankali, alhalin ga hanyoyin da aka baka dace. Ko malamai sun yi ittifaki babu maganganun wani mahaluki da malamai suka tsaya suka tantance su, aka tsare su ilimin ganin salama, komai nasa an tace an tsefe, an tace an tsefe. In an ce wane sai an san waye wannan wane, ya yi zamani da wane da shauransu da shauransu. To wannan shi ya tsara hadisi. Isa har yanzu jiyan da aka ji aka da sai an kawo kan hadisi inda addinin za a yi. Ai kuma kwanan ma an yi tadlisi da aka yi maganar al-Busiri. Busiri wato laƙabi ne. Akwai Busiri mawaƙi, akwai Busiri muhaddis, amma wasu suka karɓa da tarihin Busiri muhaddis akan shine Busiri mawaƙi wanda ke ba shi kariya. Wannan kuma yana da cewar ba san ba su tantance akan ilimi din. To irin wannan shi yasa da ka ce ai wannan shi mawaƙi ne, wannan kuma shi mai hadisi ne. Saboda haka wannan ga almajiransa, ga inda ya rayu, ga inda ya kaza, wannan ga inda, saboda haka lakabin su ne, amma tsara rayuwarsu ba iri ɗaya ba ne. To wannan shine wannan babin da za mu karanta, kuma za mu ga fa'idarsa, domin suna yana tasiri akan mutum, mutum kuma yana tasiri akan suna ɗin. Wato ana akwai ta'assuri wanda suna yakan yi da mai sunan, kuma shi ma sunan yakan yi da mai suna ɗin. Shi sa aka kashi sa aka wannan babu. Sai ce babu wato fasalin kai fasali fi hadihi sallallahu alaihi cikin shi annabi zama fil asma'i, a game da sunaye, wal kuna da alkunya. Ni kuma na kara da wal alqaf, su tare suke tafiya. Abin da ake cewa al-ismu, al-asma jam'i na suna, sunaye shine al-asma guda da ce masa ismu. Walillahi al-asma'ul husna, ana da sunaye kyawawa wanda ko biya ku roƙe shi da su. To al-asma jam'i na ismu shine kullu kalimatin tadullu ala insanin aw hayawanin aw jamadin aw biladin aw ma'anan litamyizihi an ghairi. Wannan shine suna. Abin da ake suna, duk wata kalma da take nuna wannan ana nufin mutum ne, ko na kamar ka ce Muhammad, kaga kalma ce Muhammad, Muhammad ko mutum ne, ko hayawanin wato a dabba, kamar ka ce wato kamar ka ce hisan ko faras, doki, doki dabba ne, kalmar ta ce faras doki ne, Muhammad mutum ne. Ko kuma jama'at, wato sandarren abu, kamar ka ce hajar ko shajar, wato kamar ka ce bishiya ko dutse. Musamman ka ce dutse sandarren abu ne wanda baya motsi sai an motsa shi ne jama'a. Hajar dutse kenan. Ko kuma wato bilad gari, kamar ka ce Kano, ka ce Makka, ka ce Madina. Su kalma ta kira cewar sunan gari na Makka ko sunan gari Madina ko sunan gari na Kano. Ko kuma ma'anan wata ma'ana, kamar ka ce soyayya, shi ma suna ne. Gaskiya, amana, duk sunaye ne, amma ma'ana ce. Dan an ce nuna min ita ba za ga, in an ce nuna min soyayya za a ganta ba, in an ce nuna min gaskiya ba za a ganta ba, amma akwai ta kuma akwai tasirinta, saboda haka aka yi mata suna.
Saboda haka wannan shi ake cewa suna, kuma shi ne mafi yawa a cikin zantukan mutane. Shi sa Allah ta Alƙur'ani ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Saboda haka wayannan sunaye su ne Allah ya sanar da Annabi Adam. Komai yana da suna, domin idan babu suna ba za ka yi tantance abubuwa ba. Za ka ce kalma ce take tantance, take nuni ga abubuwa, take tantance su. Da ka ce Muhammad ko ka ce wato faras, to an gane cewa wannan mutum ne, wannan dabba ce, saboda sunansu ya kalmomin sun nuna ga abin da ake nufi. To da ita ake manta abubuwa. Haka a sauran abubuwa, ka ce yaro, ce gajere, ka ce dogo, da sauransu da sauransu. Duk wannan sunaye ne ko da zo a soka a matsayin na siffa. Ɗaya kenan. Sai kuma menene alkunya? Alkunya ita ce alkuna ko alkunniyat da Larabci. Alkuna shine alkunya, ba wanda ta alkunya. Alkunya ɗin nan shi ba shi ya san wani yana amfani da kunya amma ta haya. Alkunya kuma shine sakaye, wato maimakon a faɗi wani abu a zahiri sai a ambaci wani abu a wani, amma ana nufin shi, shine alkunya. To alkunya shine ma yuj'alu alaman ala shakhsi ghayra al-ismi wal laqabi. Wato ita alkunya wata alama ce da ake ambatan mutum da ita, amma ita ba suna ba ne ko ba laƙabi ba ne. Ba suna ba ne ba, domin suna daban, laƙabi daban, kuma alkunya daban. Hanya ce wanda yake wato a Larabawa sukan yi amfani da ita wajen ambatan mutum baligi ta hanyar ƙago sunan daga babban ɗansa, ta hanyar danganta ga babban ɗansa. Sai a ce Abu Muhammad, alkunya kenan. Ɗansa da alkunya Abul Qasim. Galibi wato ana alkunya ne da babban ɗa, kuma mai yin alkunya shine babba wanda yake ya haihu. Imma bai haihu wato ina yin alkunya da wani, kamar sai da shi alkunya da Umma Abdullahi, ɗan ƙanwata kenan, ɗan yayarta kai, a Asma'u. To alkunya ne suna ne, wato alami ake sa wa mutum wanda ba sunansa ba ne, ba lakabinsa ba ne, amma an faɗa an san shi ake nufi. Da an faɗa an san wani ake nufi. Kamar Abubakar Siddiq, Abubakar da an faɗa sahabi an san Abubakar ake nufi. To wannan shine suna, kuma shi ƙa'idarsa yana farawa da abu, abun ko ummun ko ibnin ko akun. Ita alkunya kake fara, sai a ce Abu Abdullahi, to baban Abdullahi alkunya su kenan, ko kuma Umma Abdullahi, babar alkunya ta kenan, ko kuma a ce aku Abdullahi, dan uwan Abdullahi. Ita alkunya tana farawa ne da Ibnu ko ummu ko aku ko abin da ya kama da haka. A ce Ibnu Umar alkunya su ce, Ibnu Umar alkunya ce, Abu Umar alkunya ce, Ummu Umar alkunya ce. To wannan ita ce alkunya. Ita ma ana amfani da ita, amma kuma sai da Abubakar kun ga alkunyarsa ta rinjaye su, ba kowa san sunansa Abdullahi ba ko Atiku. Shi sa aka samu saɓani, shi sunan Abdullahi ko Atiku, wasu na sunansa Atiku, wasu na kuma Abdullahi, amma da an ce Abubakar sabon an san shi ake nufi. To daga shi alkunyarsa ta rinjaye sunansa. Kamar Abu Huraira, alkunyarsa ta rinjaye sunansa. Saboda haka ita ce alkunya wannan. Akwai kuma laƙabi, shi ma shi kuma laƙabi wato suna ne ake sawa ga suna na asali ko alkunya. Wato laƙabi suna ne wanda ake sa suna na asali ko alkunya. Wato ko dai in sunanka Muhammad, To kana da wani lakabi wanda ake ambatanka da shi. Ko kuma idan sunanka Abubakar, to akwai wani lakabi wanda shi ba suna ba ne, lakabi ne, kamar As-Siddiq. As-Siddiq lakabinsa ne, amma alkunyarsa Abubakar, lakabinsa As-Siddiq. Saboda haka kenan ita shi lakabi ana sa shi ne a cikin alkunya ko kuma wato a cikin suna. Kamar ka ce Aishatu As-Siddiqa, Aisha sunanta ne As-Siddiqa, kuma lakabinta ne. Saboda haka lakabi ana raba wa suna ne ko ana raba wa alkunya. Yana zuwa, lakabi na zuwa ne bayan suna ko bayan alkunya. Kuma galibi lakabi za ka samu yawancin yana zuwa kamar wato ya yi kama da wato kasbu, kuma shi ya yi kama da wani abu ne wanda a rayuwa kake samar da shi. Kun ga alkunya, mutum ya girma ya yi babban ɗa, sai a ce abuwa ne. Kun ga girman sa da haihuwarsa jawo masa wannan suna, amma asalinsa sunansa Muhammad misali. To sannan shi kuma, sannan shi kuma lakabi ta yi wata sana'a ce kake yi, a yi ma lakabi da ita. Ta yi wa a'a, shi akan yi shi ne saboda shi ma dan shi lakabi ana sa ne domin nuna girman wani mutum ko kambamarsa ko wulakantarsa. Ana lakabi don girmawa, ana lakabi don wulakantarwa, duka ana yin lakabi don wannan. Ko kuma ana lakabi don a ganewa ne, duk ana yin lakabi don wannan. Al misali, shari'a ta hana lakabi na wulakantarwa sai in mutum ya shahara da wannan lakabin, ma'ana ba a yi mutum lakabi da abin da baya so, ba daidai ba ne, shari'a ta haramta wannan. Allah ya ce wala tanabazu bil alqabi bi'sa lismul fusuqu ba'da iman. Kada ku riƙa jifan kanku da laƙuba, kai dan kaza ko kaza, wani su wani ba sunan ka ba ne, ba kunyar ka ba ne, a raɗa maka wannan suna din. To shari'a ta hana wannan sai fa in mutum ya shahara da lakabi. Misali, kamar a ce wani, kamar a ce makaho, ko a ce gurgu, ko a ce kuturu. To ba a yi mutum lakabi da irin wannan abubuwa sai fa in ya shahara da su, wato an san shi da wannan, an san da wani ana cewa sunansa wane makaho ko wane kuturu ko wane gurgu, ya shahara, shi ma ya san da an faɗa an san shi ake nufi. Sunan ya zama kamar lakabi ne ma'arufi da wato ladaihi, wato ya zama ma'arufi ne, an san shi da wannan sunan. To wannan ne kawai ba illa. Amma wanda shi ba san shi da wannan ba, idan Allah ya jarabce shi da larura ta makanta, ka ce masa wane makaho, to ka ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Faɗi wani lakabin za a gane shi, ko ka ce wane kuturu, ko ka ce wane gurgu, wannan ba daidai ba ne. Amma in ya riga ya shahara da sunan, ya zama sananne da shi, ya zama alami tare da wannan, ko babu laifi. Za mu shi za mu ga tun a tarihi za ga a hadisi cewa an gwada al'araj, al'asam ko alkaza, duk irin wannan wanda illa ce ta wato larura ce ta ɗan adantaka, amma kuma ana musu lakabi da ita, ko al'a'ama, duk wannan ana faɗa, muna gani a hadisi ana faɗa. Amma in ba irin wannan ba, to ba a yi mutum lakabi da abin da baya so, sai abin da yake so ake masa lakabi da shi. Kuma ana sa yi kamar shi dan a tantance, dan a rabe. Alal misali, kun ga malaman da muke wa'azi, malaman na Ahlus sunna, muna da malamai masu suna iri ɗaya, Abadilatul arba'a, Abdullahi guda huɗu. Saboda haka to dole shi da aka yi kowa lakabi dan a gane wani Abdullahi ake magana akai. Alal misali, akwai Abdullahi Salih, akwai Abdullahi Muhammad, akwai Abdullahi Ahmad, akwai Abdullahi Ishaq. Duk wannan sunaye ne. Amma tunda yawancin shi mai kiran suna ko mawaye galibi ba a son dogon suna, ko mutum sunan guda ɗaya, sunan farko ko ake faɗa. Saboda haka mutane ba su cewa Abdullahi Salih ba, ko Abdullahi Muhammad, ko Abdullahi Ahmad, ko Abdullahi Ishaq, ya musu wahala faɗa. To sai suka samu wani lakabi da an faɗa an san wani Abdullahi ake magana. Abdullahi namu na nan shugaba, sai aka samu lakabi da Pakistan. In ka ce Abdullahi Pakistan, to ana nufin Abdullahi Ishaq, Abdullahi Salih Usman Pakistan. To da ka ce Pakistan, to an san Abdullahi da Tudun Murtala kake magana akai, domin lakabin su ne Pakistan. Ya samu lakabin da ya taya ta hanyar zuwa karatu da Pakistan, duk sanda ya zo hutu daga Pakistan, na je Pakistan. Saboda haka sai ya zama ai masa tamyizi da shi.
Wanda yake karatu a Pakistan, Abdullahi da yake karatu a Pakistan. Saboda haka shi ma sai aka ce Abdullahi da yake karatu aka bashi Abdullahi Pakistan kawai. Ya zama da an ce Pakistan, to an nufin Abdullahi Ishaq wasu. Shi kuma wancan Abdullahi Ishaq, shi kuma unguwar Garan Gama yake. Unguwar ta shahara, ana zuwa wa'azi, ana duk lokacin abubuwa suna zafi. Duk sanda aka je ma kowa kowa shi san hanyar da ya fita. An je wani wa'azi na Izala a gidan unguwarsu a nan Garan Gamawa, unguwarsu kenan. Da aka zo wa'azin jifa jifa, ta hanyar da ka fito ba ta nan ka shiga ba, ta hanyar da ka shiga ba ta nan ka fito ba. Haka aka abin nan saboda abubuwa na lokacin. To suna unguwar wannan Garan Gama din cikin unguwarsu ana aka san shi. Saboda haka ake masa Abdullahi Garan Gama, amma sunansa Abdullahi Isa. Saboda haka da ka ce Garan Gama, to an san Abdullahi Isa kake magana. To shine amfanin lakabi, dan wato zai zama ma'arifa, dan a gane wani ake nufi. Shi ko masu nawa daman tantancewa ake da shi. Haka Abdullahi Muhammad Getso, shi kuma a Getso yake. Saboda haka da ka ce Getso, to ka san Abdullahi Getso, Abdullahi Getso kake magana akai, Abdullahi Muhammad Getso kake magana akai. Shi Abdullahi Muhammad yake Getso. Sannan kuma akwai Abdullahi Ahmad Yan Kaba, shi kuma Abdullahi Ahmad yake. Saboda haka in ka ce Abdullahi Yan Kaba, to an san na Yan Kaba kake. Abdullahi Getso da Getso, in ka ce Abdullahi Garan Gama, ce Abdullahi Pakistan, to na Tudun Murtala. To shine wannan amfanin lakabi da haka ake abin duk sanda abubuwa suka haɗe wani lokacin, to ana amfanin lakabi wajen tantancewa. Na fatan mun gane. To wannan shine dai wato amfanin wannan babin za mu karanta, wato za mu gane shi lakabi da yadda yake, da kuma ba a yi mutum lakabi mara kyau. Sannan kuma suna ana sa suna ne mai kyau, haka ma alkunya ana sa alkunya mai kyau, don kowane zai iya tasiri a kanka. Sunanka da aka sa ma idan baya da kyau, to zai iya maka tasiri a rayuwarka. Hakanan alkunyarka da aka sa ma abuwa ne, to shi ma in alkunyar ba ta da kyau, to shi ma zai maka tasiri a rayuwarka. Haka lakabinka kaza, ko a ce wane mugu, to wannan kalan mugu din, to sai ce tasiri sai ka zama mugu din. An gane ko? Wane makaryaci, to in ya zama makaryaci lakabinka ne, to wannan kalmar makaryaci ka zama lakabinka sai ce tasiri sai ka zama makaryaci. Kuma an san ƙarya tana shirya zuwa fajirci, fajirci ya cewa zuwa wuta. An gane ko? Saboda haka ƙarya tana iya kai mutum wuta. Saboda haka shi yasa ake son a kiyaye kada a sa suna mara kyau don kada ya ɓata rayuwar mutum, kada a sa alkunya mara kyau don kada ta ɓata rayuwarka, kada ka sa kuma laƙabi mara kyau don kana ji kana ga sai laƙabin ya tasiri a kanka, ya lalata ma rayuwa. Haka ko ɗanka kai wa ka sa wa suna ko kai masa laƙabi, in wannan laƙabin baya da kyau ko suna baya da kyau, babu shakka sai zama wannan abu. Isa ake tantancewa, isa shari'a ta zo komai ta yi shi dalla dalla kulla kulla. Kun ga fa'ida biyu kenan. Ana sanin wannan babin dan gane hanyoyin ruwayar hadisai da ake tantancewa da su. In mutum ma ƙarya ya kama zuwa ce wannan ba shi ba ne, wane ne. Haka kuma ana tantancewa wajen sa suna dan yaro ya albarka, ko kai ma da sa sunan kai albarka. Wannan shine dan a gabatarwa da za mu yi akan wannan babin insha Allah. Mala ya ce fasalun rarrabewa insha Allah fi hadihi, a cikin shiryarsa sallallahu alaihi wasallama, bil asma, cikin sunaye, wal kuna da alkunya. Sabata anu, ya tabbata da gare shi sallallahu alaihi wasallama, annahu, cewa shi kala ya ce, inna akhna'a ismin inda Allah azza wa jalla rajulun tasamma malikal amlak la malika illa Allah. Yace inna akhna'a ismin, wato mafi wulakantar suna da suna mafi fajirci da barna shine akhna, alkhana. Ana cewa zina ma alkhana, zina ana kiranta alkhana. To akhna ana nufin wato azallu, mafi wulakantuwa, zalil kenan, wa afjaru, mafi fajirci, da kuma afshahu, mafi kazantar baki na suna inda Allah, a wajen Allah in an sa wannan suna din, rajulun shine mutum, tasamma, ya samma, ya sanya wa kansa suna Malikal amlaki, sarkin sarakuna. Sarkin sarakuna shine sarkin sarakuna, shahin sha, sarkin sarakuna. To wannan mafi munin suna kenan, domin la malika illallah, babu sarki mamallaki sai Allah, domin shine maliki ko maliki yawmiddin. An gane ko? Amma akan ara wasu kaɗan a ce sarkin gari kaza, sarkin gari kaza, malikin Rom misali. Wannan wato wilasa ce, arawa ne, amma a jingina ce a shi sarkin Rom shine sarkin sarakuna gaba ɗaya, wani shi aka hana. Don ba wanda yake sarkin sarakuna kaf sai wa? Sai Allah. Shine maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, shine mallakin ranar sakamako, kuma shine kuma sarki ranar sakamako. Zai ce limanil mulkul yau, a yau kuma wake da mulki, waye cewa nan nawa ne? Sai ce lillahi wahidul qahhar. Saboda haka to wannan kazamin suna ne, ba a sawa sarkin sarakuna, domin sarkin sarakuna shine Allah subhanahu wataala. Wa sabata, kuma ya tabbata, anhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce inna ahabbal asma'i ila Allah Abdullah wa Abdurrahman. Inna ahabbal asma'i, hakika mafi soyuwar sunaye, ila Allah, a wajen Allah, wanda mutum zai kira kansa da shi ko zai ambaci kansa da shi, shine Abdullahi. A ce sunanka Abdullahi, ko Abdurrahman, a ce sunanka Abdurrahman. Allah yana son wannan suna ne, wato yana son sunan da aka jingina shi zuwa gare shi da bauta: Abdulhaq, Abdulwahid, Abdulkarim. To ka samu wannan sunan, in Allah ya taimake ka sai ka zama mai yawan bautar Allah. Haka Abdurrahman, ka samu wannan sunan sai ka zama mai yawan tausayi, mai jin kai ga bayan Allah, kai ma sai Allah ya kanka, domin arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ya zama sunanka Abdullah, sai ka zama mai bautar Allah, mai bin Allah, ka dace. Ka sunanka Abdurrahman, sai wannan sunan ya maka naso, ka zama mai tausayi, mai jin kai ga bayan Allah. Wa asdaqaha, mafi gaskiyar suna kuma Harisun wa Hammam. Harisun wa Hammam. Haris shine wato ko ka ce manomi ko ka ce alkasib, mai neman na kansa, mai ƙoƙarin nema, shine Haris, manomi kenan. Me manomi yake yi? Ƙasa yake shuka ya fidda alheri a samu abinci. Yana taimakon rayuwa, yana samar da abinci, yana samar da ci gaba. So da ka suna ne mai kyau, sai ka zo mai alkhairi, mai neman na kai, alkasib, alkasib nema kenan. Sannan a Hammam shi ne daga fa'al, wato mai yawan himma da ƙoƙari, wanda ba rago ba, ba kasalalle ba. Saboda haka musulunci baya son kasala. Karka yadda da mai kasala ko abota dan jahala, shi ka sa mutuwa, wato mai mutuwa talala, sai mutum mai son ruwa ba zai ji ba mai ma'azawa ba, ba da hannun bangi. Saboda haka ana son mutum dan adam ana sai ya zama wato mai kazar kazar, mai kazar kazar, mai kyau da koma, mai ci gaba, mai ciyar da rayuwa gaba. Al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mu'mini ka karfa me yi kamar yana yi, ya gabar ya jihadi ba dama, in ya sa abu ba dama, to ya fi alkhairi fiye da mu'mini rago wanda yake tabalibus ba shi ba. Saboda haka shi sa wato mafi sunan asdaka shine Haris da Hammam. Haris ne manomi ko mai wato ko mai neman na kansa. Hammam kuma shine wato alfa'al, mai ƙoƙari, sahibul himmati kenan, mai himma da kwazo. Allah yana son wani suna. In an sa ma Haris, to ba za ka zama mai zaman kashe kwando ba, za ka zama mai himma ne, mai ƙoƙarin neman alkhairi, ilimi, waye, duk sai ka ga kana gaba gaba.
Sunan ya ma tasiri kenan. Haka Hammam ya kai mai ƙoƙari ne. Wa aqbaha mafi wa aqbaha wa aqbahaha, mafi munin suna kuma shine harbun, yaƙi kenan, faɗa, musiba, bala'i, da kuma murra, ɗaci. Murra, ɗaci. Shi ɗaci harbin da ya dama riga sani ya ana faɗa asira ke sai da zaro da ya sa da haifar ɗansa na farko, abin da ya sa masa shine harbu, shi mutum ne mayaƙi. Kuma kowa yana son abin da yake ɗansa na ce masa sunansa Alhassan, mai kyau, mai inganci, kyakkyawa, mai kyan hali, mai kyan mu'amala, Hassan kenan. Isa ka sai wani ce masa sunansa mai Harbu, shi ma ce sunansa shi kuma Al-Hussein, Al-Hussein. To haka, saboda haka sai zama cewar harbin suna ne wanda ke baya da kyau, domin musulunci sunansa al-Islam, sallamawa, miƙawa ga Allah, tabbar zaman lafiya. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai shine wanda musulmi yan uwansa suka kuɓuta, baya cutar da su da harshensa ko da hannunsa. Ai ba musulmi ba, amma da ba musulmi din ba, shi ne ke rayuwa la darara wala dirara, baya cutar da kowa kuma ba haɗa kai da yake cutar da kowa. To wannan shine musulmi. Amma harbu, yaƙi, ai kaga idan an sa ma harbu ko ka sa ɗanka harbu, wa ma ke zama wani musifaffe mai yawan jawo rigima da faɗa. Domin wani abu da shi ne muƙatala, shi ne yaƙi, ko ka yaƙe ni yaƙe ka. Ƙarshen kada ya zama ɗan daba ko ɗan ta'adda mai shan jini. Sa ba a son suna irin wannan. Haka murra, shi kuma murra nan daga ɗacin harshe yana iya koma kuma ɗacin rai. Idan mutum ya zama mai ɗacin rai, mai zai yi? Faɗa. Sai ai wani ko mutane al'ada haka, yaro ana za ta kai wani ya cika ɗacin rai. To ya ce wani ya cika ɗacin rai, ma'ana kenan mafaɗaci ne, baya da haƙuri, baya da haƙuri. Murra kenan. Kisa daga cikin lakaban, daga cikin alkunya ta shaidan akwai Abu Murra. Shaidan yana da alkunya, to a cikin alkunyansa akwai Abu Murra, saboda muguntarsa da sawa mutane ɗaci a rai da ziga su a zuciya su yasi bala'i da faɗa. Domin fushi garwashin wuta ne wanda kamar zuwa hadisi, wanda shi ne ke hurawa zuciyar ɗan adam. Fushi kenan. So aka ce masa Abu Murra, so yana hura zafin zuciya a cikin ɗan adam. Zinna sai ga ana faɗa, shaidan ya shiga kenan. Ba shi ba ga sai ya ce shaidan ya shiga gurin nan, da shaidan ya zaka ga ana faɗa, ana bala'i. To murra kenan.